Maciya amana kalma ce da a yanzu ta maye gurbin sunan Amurka a zukatan ƙasashen Larabawa. Na tsawon lokaci ƙasashen Larabawa sun dogara da Washington matuƙa wajen samun abubuwa da dama, suna ganin ita ce ƙasa ɗaya tilo da ta dace da ta kare su a fannin tsaro. Sai dai bayan harin da ƙasar Bani Yahudu Isra'ila ta kai Qatar, tunaninsu ya fara sauyawa. Suna ganin cewa da sanin Amurka Isra'ila ta kai wannan hari, yayin da ƙasar Rasha ke son amfani da wannan dama wajen maye gurbin Amurka a yankin na Larabawa. To kafin dai cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Bayan kwashe tsawon mako guda na tarzoma a ƙasar Nepal tare da kifar da gwamnati, a ƙarshe 'yan ƙasar sun zaɓa wa kansa sabuwar gwamnati. Kazalika za ku cewa a karo na biyu dakarun sojan bayan benci na Isra'ila sun ki amsa kiran gwamnatinsu a sakamakon adawa da suke da yaƙin da gwamnatin ta suke yi a Gaza mara dalili. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Na tsawon shekaru aru-aru da suka gabata, ƙasashen Laraba sun dogara da Amurka wajen samun kariya, makamai da tsaron yankinsu. Amma bayan mummunan harin da jiragen yaƙi na sama na Isra'ila suka yi birnin Doha, babban birnin ƙasar Qatar, wannan dogaro nasu ya fara rauni, suna masu yi wa kansu tambaya. Shin za mu ci gaba da yarda da Amurka kuwa? A wannan taƙi ne ita kuma Rasha ta hango daman maye gurbin ƙasar Amurka a zukatan ƙasashen Larabawa. A taro na haɗin gwiwa tsakanin Rasha da ƙasashen na yankin Larabawa a Sochi, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya tsaya kafaɗa da kafaɗa da shugabannin Larabawa yayin da ya kalamai masu tsauri. Ya kira harin na Isra'ila a Qatar da babban take haƙƙin ƙasa da ƙasa da keta dokar duniya, yayin da ƙungiyar GCC ta amince da waɗannan kalamai nashi. Daga Qatar zuwa Kuwait zuwa Bahrain, dukkansu sun yi Allah wa dare cikin kakkausan murya. Amma tambaya ana ita ce, me ya haddasa wannan fushi nasu? Ba Gaza aka hara ba, face birnin Doha, babban birnin Qatar kamar na gaya muku, babbar ƙawa ga Amurka a yankin, headquarter ga tattaunawar zaman lafiya ta yankin, kuma mazaunin shugabannin ƙungiyar Hamas na siyasa masu tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. A idanun Larabawa wannan hari ba wai aikin soja bane na yau da kullum, face hari ne na cin mutuncin Larabawa akan idanun Amurka. A nan ne wannan kalma da Washington ke tsoro ya fito, wato cin amana. Na tsawon shekaru da dama Washington ita ce mai gadin yankin Larabawa, sojinta na zaune a Qatar, Bahrain, Kuwait da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE da dai sauransu. Jiragen yaƙin Amurka na sama suna shawagi a sararin samaniyar yankin Larabawa a duk lokacin da suke so, yayin da jiragen yaƙin su na ruwa ya mamaye duk wani teku da ke kewayen. Amma da ƙasar Bani Yahuda ta hari Doha, Amurka shiru ta yi, bata ce komai ba. Hakan ya sa wasu ke zargin cewa ita ta ba da izini a ɓoye. Wannan shiru na Washington kuma shi ya buɗe ƙofa ga shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Bayan karɓar bakuncin shugabannin ƙasashen Laraban a Sochi, Rasha ta nemi izinin zama babban abokin hulɗar su. Domin ita Rasha kamar da faɗa za ta iya Allah wajen da Isra'ila. Za ta kasance abokiya da za ta tsaya tsayin daka a bayan Larabawa ko me zai faru. Abokiyar da za ta ƙalubalanci ƙarfin ikon Amurka a yankin. Dama can dai tuni Rasha ta riga ta fara sayar da makamai da jiragen sama ga ƙasar Saudiya da haɗaɗɗen Larabawa UAE, yayin da take aiki da su kai da kai a ƙungiyar harkokin man fetur ta duniya, wato OPEC Plus. Yanzu kuma da yaƙin Gaza ya raba duniya gida biyu, Amurka da Isra'ila a gefe guda, Iran da abokanta a ɗayan gefen. Ƙasashen Larabawa waɗanda aka saba gani suna bin gindin Amurka sun fara kallon Rasha a matsayin sabon zaɓi. Sai dai anan wasu na ganin cewa Rasha tana taka wata rawa ta ban dariya. Domin idan Isra'ila ta kai hari Gaza ta kashe fararen hula, duniya tana cewa ta yi kisan kiyashi. Amma idan Rasha ta hare Ukraine ta kashe fararen hula, babu wanda ke kiran hakan da kisan kiyashi. Shin menene bambancin? Ita Rasha tana faɗa ne domin kare 'yancinta da mutuncinta a matsayinta na ƙasa daga shirin ƙasashen yamma, yayin da Isra'ila ke nata yaƙin bisa dalilin cewa za su mamaye yankin da Allah ya musu alƙawari shekaru aru-aru da so gabata. Da haka sai ku yi amfani da hankali ku auna a nan. Amma duk da haka a gefen ƙasashen Larabawa, saƙon nasu ya fito fili: muna da zaɓi na biyu. Idan Amurka ta yi watsi da tsaronmu, za mu iya komawa Rasha ko kuma ƙasar Sin, wato China. A cikin hari guda na Isra'ila ta sauya abin da shekaru na diplomasiya so kasa, tura abokan Amurka Larabawa kusa da Rasha, wanda ke nuna mana cewa daidaiton iko a Gabas Tsakiya ya fara sauyawa. Yanzu kuma mu koma kan harin shi kanshi ga waɗanda ba su da masaniya akan har yanda harin ya kasance da dalilinsa. Isra'ila ta ce ta nufi manyan shugabannin Hamas ne da ke taro a Doha domin tattauna game da sabon shawarar tsagaita buɗe wuta wanda ya fito daga fadar White House da kanta. Sakon ko anan a bayyane ke: Isra'ila ba ta sha'awar zaman lafiya, tana shirin ci gaba da yaƙi mara iyaka.
domin share zirin Gaza baki ɗaya akan taswirar duniya, tare da mamaye yankin yammacin kogin Jordan hamma da wasu ƙasashen na Larabawa. Ƙasar Qatar ba kawai masauki bane ga shugabannin ƙungiyar Hamas, ita ta zama babban mai shiga tsakani a tattauna tsagaita buɗe wuta na tsawon lokacin da aka kwashe ana wannan rikici. Kuma wannan ya faru ne bisa buƙatar Amurka. Bugu da ƙari, ƙasar Qatar ɗin ta kasance mai ɗauke da headquarter gidan jarida Al Jazeera, wacce ke nuna wa duniya abin da ke faruwa gabaki a Gaza waɗanda sauran gidajen jaridan suka kasa, wanda tuni Isra'ila ta bi 'yan jaridansu da dama ta kashe da gangan. Da haka wannan hari da Isra'ila ta kai birnin Doha kamar ta tsallake wani jallayi ne, ta kai hari ƙasar da ta kasance babbar ƙawar Amurka a yankin Larabawa. Ta rushe cibiyar zaman lafiya kuma ta kasa cimma burinta domin shugabannin na Hamas sun tsira da ransu. Sai dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya aika da wani sako guda zuwa ga duk wata ƙasa da ke ɗauke da shugabannin Hamas, inda ya gaya musu cewa ko dai su kore su ko kuma su gurfanar da su, in ba haka ba za su yi da kansu. Wanda ya samu da wata tambaya guda ɗaya, shin Isra'ila za ta hari sauran ƙasashen Larabawan kenan? Yanzu dai duniyar ta Larabawa na cikin taka tsantsan. Isra'ila kamar da ta saba tana aiki da ikon kanta, Amurka ta yi shiru. Rasha kuma na ƙoƙarin maye gurbin Washington a yankin. Yayin da gabaki da Gabas ta Tsakiya ke tunkarar wani sabon sauyi mai haɗarin gaske. Duniya na kallo yayin da ake rubuta komai a littafin tarihi. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Nepal. Bayan kwashe tsawon kwanaki na gagarumar zanga-zanga da ta juya ta koma tarzoma da tashin hankalin da ya kifar da gwamnatin ƙasar, matasan ƙasar da ke kiransa da Gen Z jagoran wannan zanga-zanga a ƙarshe sun gudanar da zaɓe inda suka zaɓo kansu sabuwar Prime Minister ta hucin gadi. Ita ce wannan matar, sunanta Sushila Karki. Shekarunta 73 a duniya, ta fara aiki a matsayin lauya tun da shekarar 1979. A shekarar 2007 ta riƙe muƙamin babban lauya ta ƙasar, ko kuma in ce shugaban ma'aikatar shari'a. A shekarar 2016 kuma ta zama mace ta farko da zama babbar alƙalin kotun koli a Nepal. A lokacin aikinta ta shahara wajen yanke hukuncin da ke yaƙi da rashawa. Wannan shine dalilin da ya sa matasan ƙasar suka yanke shawarar zaɓarta, domin sun tashi ne ga baki ɗinsu cikin tsari na rashawa da ya zama al'ada a ƙasar. Amma ga inda labarin ya zama na musamman ga waɗannan matasa na Gen Z. Ba wai a majalisar dokoki aka zaɓe ta ba, ba a tattauna sunanta ba a cikin gari ko gwamnati. An fara jefa sunanta ne a cikin wani shafi na sada zumunta da aka yi musamman domin gama Amurka mai suna Discord. Akwai shafuka kala-kala wanda aka kira da servers a cikin wannan Discord da ke ɗauke da mutane kimanin 130,000 duka 'yan ƙasar Nepal. Akwai ƙananan rukunoni daban-daban da manya da ke kawo rahotanni daga ƙasa da wajen ƙasar. Ana gudanar da bincike na gaskiya wanda duk aiki ne na matasa, kai hatta layin agajin gaggawa akwai shi a cikin wannan Discord na matasa, wanda za mu iya cewa wata ƙaramar gwamnati ce mai zaman kanta a cikin wannan Discord. Rahotanni sun nuna cewa ba a gudanar da zaɓen a fili ba, an gudanar da zaɓen ne a wannan Discord kamar na faɗa muku. Sannan a nan ne aka zaɓi wannan Prime Minister ta hucin gadi. A nan ne sunan Karki ya taso saman duka sauran 'yan takarar. Kimanin mutane 7,700 ne suka kaɗa mata ƙuri'a. Wannan sabon salo ne na siyasa da matasa suka ƙirƙiro. Sai dai hakan yana da ɗan ruɗu da rikitarwa, domin kowa na iya shiga, kowa na iya kaɗa ƙuri'a, babu tsarin doka a ciki, babu tantancewa ɗan ƙasa da wanda ba ɗan ƙasa ba. Karki dai an tabbatar da cewa ta yi karatunta ne a jami'ar Banaras Hindu da ke Varanasi a ƙasar India. Kuma wannan ya taso ne bayan wasu sakar tambayoyi akan matakinta na karatu. A jiya ne aka rantsar da Karki a matsayin Prime Minister ta wucin gadi, an rusa majalisar dokoki, an kafa kwamitin majalisar ministoci ta sirri ba tare da an bayyana sunan kowane ɗan kwamiti ba, gudun kada abin da ya faru da 'yan baya su ma ya faru da su. A rubuce dai ƙasar Nepal ɗin na samun ci gaba, tana motsa bayan rikicin da aka kwashe mako guda ana yi. Sai dai akwai wani al'amari guda. Karki na da shekaru 73 a duniya, ba ta taɓa jagorantar gwamnati ba, kuma jagorantar Nepal a yau na nufin fuskantar fiye da batutuwar rashawa. Har yanzu da sauran burbushin tashin hankali akan titunan ƙasar. Shaguna da kasuwanni duka a rufe suke, sojoji na sintiri a kowane lungu da saƙo, babu majalisar dokoki yayin da babban banki ya ƙone ƙurmus. Wannan zanga-zanga ta janyo asarar biliyon daloli, masana'antar otal kaɗai ta yi asarar kimanin dala Amurka miliyan 300. Babban otal ɗin da ke birnin Kathmandu kaɗai ya rasa dala miliyan 96. Ayyukan yi na dubunnan mutane sun salwanta sun bar ruwa, iyalai na zaune a cikin gidaje a rufe. Fursunoni sama da 12,000 sun tsere yayin rikicin. Da haka aiki na farko da ke tunkara Karki shine dawo da doka da oda a Nepal. Bayan haka, Prime Minister ta wucin gadi na fuskantar wasu ƙalubale guda huɗu. Na farko, tsaro.
Sojoji ne ke kan tituna a faɗin ƙasar Nepal a maimakon 'yan sanda domin tasa ta zaɓe. Sai an dawo da zaman lafiya tukunna sannan za su iya dawowa bakin aiki, domin su ma gabaki ɗaya rusa musu wani tsari. Na biyu, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Yawon buɗe ido ta kasance muhimmiyar hanyar samun kuɗin shiga gwamnatin Nepal, amma yanzu sakamakon wannan rikici mutane da dama sun dakatar da tafiyarsu, yayin da wasu ma suka buƙaci a maida musu kuɗaɗen su. Masu zuba hannayen jari ma sun tsorata, sai an tabbatar wa duniya cewa komai ya daidaita tukunna. Abu na uku, a biya matasa bukatunsu. Su masu kiran kansu da Gen Z ɗin suna da wata buƙata, ba wai so kawai suke a riƙe kujerar ba. Suna son sauyi cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, in ba haka ba a koma gidan jiya. Abu na huɗu, tsarin siyasa ya rushe. An ƙona majalisar dokoki, ministoci sun gudu sun bar ƙasar. Da haka shin ita prime minister za ta iya gudanar da mulki ba tare da majalisa ba? Wannan ita ce babbar tambayar da ake yi. Ƙasar Nepal ta samu gwamnatoci kimanin 15 a tsakanin shekaru 17 kawai. Yanzu Sushila Karki za ta jagorance ta 16. Matakan da za ta ɗauka a yanzu su za su yanke shawara ga makomar ƙasar ta Nepal. Amma ba ga ita kaɗai ba, har da su kansu matasan da suka rushe gwamnatinsu. Wannan kamar jarabawa ce a gare su. Shin za su iya jure ta ko kaka? Domin sauyin gwamnati da juyin juya hali abu ne mai sauƙi idan tura ta kai bango. Sai dai samun gwamnati da za ta ɗore shine babban aikin. Yanzu bara mu sake komawa Gabas ta Tsakiya, inda za mu raja'a gabaki ɗaya kan yaƙin Gaza, wanda a yanzu ke haifar da rarrabuwar kawuna a cikin rundunar sojin Isra'ila ita kanta. A 'yan watannin baya, gwamnatin Isra'ilan ta yi kira ga dakarunsu na bayan benci su dawo bakin aiki, inda aka aika da sako ga mutane kimanin 60,000 da suka kasance sojoji kuma dakaru na musamman domin sabunta farmaki a zirin Gaza. Amma abin mamaki, ɗaruruwan ma'aikatan nan bayan benci sun ce ba da su ba haihuwa da damuna, babu ta yadda za a tura su makabarta. Suna masu cewa ba su yadda a tura su inda ke barazana ga rayuwarsu ba ko barazana ga farar hula, tare da jefa rayuwar an adawa da abokan hulɗa cikin haɗari. Sun ƙara da cewa suna so a kawo ƙarshen wannan yaƙi ga baki ɗaya, sun nemi yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa. Kuma abin bai tsaya iya ga dakarun na bayan benci ba, iyaye ma suna ta wannan kira. Suna tsoron cewa gwamnatin Netanyahu za ta tura musu 'ya'ya a kashe a Gaza. Ba sa son gwamnati ta yi amfani da su ta hanyar zalunci ko kuma ta jefa rayukan fursunonin da ke riƙe a hannun ƙungiyar Hamas cikin wani sabon hadarin. Kamata a cece su a dawo da su gida tukunna, kamar da suka faɗi.
My youngest son was
Ɗana ya kasance ɗan shekara 14 kuma yana Gaza. Ban ji daɗin hakan ba. Ba za su dawo mana da shi ba har sai ranar da ya raunana, ya karya hannunsa ko ƙafa, gobe ya kasa komawa.
Wound him in some way that he won't be able to go back.
Waɗannan kalamai sun nuna irin damuwar da iyaye suke ciki da kuma yunkurin da iyayen suke wajen tsare 'ya'yansu. Wannan kin biyayya ga gwamnati ya buɗe wani sabon babi a cikin kusan shekaru 2 na wannan yaƙi. Ya saba da ranakun farko na farmaki, lokacin da dakarun sojin na bayan benci suka bazama suka harzuka suka shiga Gaza bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba. Amma a yanzu adadin masu ƙin amsa kiran na ƙaruwa, duk da barazanar hukunci da gwamnatin ƙasar ke musu. Kasancewa aikin soji wajibi ga yawancin matasa maza da mata a Isra'ila. A halin yanzu dai al'ummar ƙasar na ta gudanar da zanga-zanga lokaci zuwa lokaci, suna zargin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsawaita yaƙin domin muradinsa na siyasa a maimakon neman sulhu. Suna neman hukumomi su dawo da raguwar fursunoni 48 da aka ce har yanzu suna hannun Hamas. Ana kyautata zaton cewa 20 daga cikinsu suna raye. Haka wasu daga cikin manyan jami'an tsaro na ƙasar suna goyon bayan wannan kira, suna gargaɗin cewa sabon farmakin zai iya saka fursunonin cikin haɗari. To Isra'ila dai na fuskantar kakkausar suka a cikin gida da waje, musamman akan halin jin kai mai muni suka jefa al'ummar Gaza a ciki. Babu abinci, babu ruwan sha, ba magunguna, ga kuma ruwan bumabumai ba dare ba rana. Sai dai kamar har kullum Netanyahu bai nuna wata alama na cewa ya damu da abin da suke faɗi ba. Ya gargaɗi mazauna Gaza da su bar yankin kafin a ƙaddamar da shirin yaƙi na biyu. Yana mai cewa sai sun kawar da duk wani ɓarɓashin ta'addanci da ya rage a Gaza. A cewar Netanyahu, 'yan kwanakin baya sojinsa sun rushe dandali na Hamas kimanin 50. An sojin ƙasa na shirin tsallaka cikin birnin Gaza. Da haka ya gargaɗi al'ummar Gaza da su kama kansu. A wani taro na 11 ga watan Satumba, Netanyahu ya sake jaddada cewa bai ga damar kafa 'yancin ƙasar Falastinu ba. Yana mai cewa ba za su taɓa yarda a kafa ƙasar Falastinu ba, domin yankin nasu ne da aka musu alƙawari. Sannan wani shiri na musamman da Isra'ilan ke da shi na mamaye yammacin kogin Jordan domin samar da ƙarin matsuguni, wato settlement, ga Yahudawa a Isra'ila ya haifar da suka daga ƙasar Haɗaɗɗen Larabawa UAE da ƙasar Turkiya. Yayin da ƙasashen Turai irin su Birtaniya, Faransa suka sanar da shirin su na amincewa da ƙasar Falastinu a A wannan watan. Netanyahu dai ya dage cewa wannan yaƙi zai ƙare ne kawai idan Hamas ta saki sauran fursunan da ke hannunta. Hawalu ya nemi ƙungiyar da ta aje makamanta gabaki ɗaya tare da tabbatar da cikakken ikon tsaro a Isra'ila a yankin. Amma tambaya anan ita ce, shin waɗannan matakai da Yahudan Isra'ilan ke ɗauka sun isa su tilasta Netanyahu canja manufarsa? Wannan shine abin da lokaci ne kaɗai zai iya bayyana mana. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai dai tambayar ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwansu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.